Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Primate Elijah Ayodele ya zana mummunan hoto kan abin da zai je ya dawo dangane da manufofin gwamnatin tarayya da ta tsara na gajere da matsakaicin lokaci kan tattalin arziki. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya sha albashin cafke gasurkumin ɗan ta'adda Bello Turji. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammad Sanusi na biyu ya kai ziyara zuwa rumbun adana bayanai na fasahar sadarwa ta intanet wadda aka fi sani da Galaxy Backbone na shiyar Arewa maso yamma da ke kan titin Ahmadu Bello. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammad Sanusi na biyu ya kai ziyara zuwa rumbun adana bayanai na fasahar sadarwa ta intanet wadda aka fi sani da Galaxy Backbone na shiyar Arewa maso yamma. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ce cibiyar tana taka muhimmin rawa wajen samarwa matasa ayyukan yi da bunkasa tattalin arziki. Ya ce a shirye yake ya tallafawa cibiyar ta yadda ayyukan za su kewaye lunguna da sakuna a jihar Kano. A nasa ɓangaren, shugaban cibiyar na ƙasa Profesa Adeyejun ya ce an samar da cibiyar ne domin haɓaka fasahar sadarwa da samar da bayanai ga kamfanoni da ma'aikatun adana, kuma horas da matasa kan ayyukan fasahar sadarwa. Ya ce cibiyar ta yi haɗin gwiwa da kamfanin sadarwa na Huawei da ke ƙasar Sin domin inganta harkar sadarwa a ƙasar. A jawabinsa, shugaban shiyar Arewa maso yamma Malam Yusuf Kilawa ya ce cibiyar ta himmatu wajen ganin ayyukanta sun kewaye dukkanin jihohin ƙasar. Babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya sha albashin cafke kasurkumin ɗan ta'adda Bello Turji. Bello Turji na ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindiga da ake fargaba a yankin Arewa maso yamma, wadda ya daɗe yana ta'addanci kan al'umma a jihar Zamfara. Jaridan Punch ta tattaro cewa Janar Christopher ya sha wannan albashin ne yayin tattaunawa da manema labarai a ranar Talata a birnin Abuja. Kwanan nan Bello Turji ya sanya haraji naira miliyan 30 ga mazaunan ƙauyen Moriki a jihar Zamfara sakamakon kashe masa shanu da jami'an tsaro suka yi. Babban hafsin tsaron ya bayyana Bello Turji a matsayin mahaukacin mutum, kuma ya sha alwashin cewa za su kama shi cikin kankanin lokaci, kamar yadda rahoton Vanguard ta tabbatar. Janar Christopher ya kuma bayyana cewa za a magance matsalar haraji da Bello Turji da sauran 'yan bindiga suka sanya. Akan batun Bello Turji, kamar yadda na ce, shi mahaukacin mutum ne kawai wadda yake jin iko, amma zan iya cewa lokaci lokaci kawai muke jira, za mu cafke shi, kuma ina tabbatar muku cewa za mu cafke shi cikin kankanin lokaci, in ji Janar Christopher Musa. Elijah Ayodele ya zana mummunan hoto kan abin da zai je dawo dangane da manufofin gwamnatin tarayya da ta tsara na gajere da matsakaicin lokaci kan tattalin arziki. Wannan na zuwa ne bayan dagewar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi na ganin ta dawo da martaban ƙasar nan ba da daɗewa ba, tana mai kira ga 'yan ƙasar da su jure. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X, fitaccen malamin ya hasasho cewa za a iya ɗaukar har zuwa 2027 kafin a fara farfaɗo daga mawuyacin hali da ake ciki. A yanzu dai farashin man fetur ya kai naira 900 zuwa 1,200. Ayodele ya yi hasashen cewa tattalin arzikin zai kara taɓarɓarewa, wadda zai haifar da wahalhalu ga 'yan ƙasar. Fitaccen malamin ya nuna cewa akwai sauran ƙalubale da ke fuskantar Najeriya, kasancewar shugaban ƙasar ba zai iya biyan bukatun 'yan ƙasar ba. A cikin faifin bidiyon, malamin addinin Kirista yana cewa, ya zuwa yanzu zan iya faɗa muku cewa har yanzu akwai sauran rudani, akwai sauran ƙalubale a gaban Najeriya, domin Tinubu ba zai iya biyan bukatun 'yan ƙasa ba. A cikin waɗannan shekaru da suka rage, Najeriya ba za ta samu ci gaba ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.